Rahoto ne dai yanzu da ɗumi-ɗumi akan ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙungiyar AES, a inda ƙungiyar ECOWAS duk yadda za ta yi ta yi ta dawo da ƙungiyar AES, wato wa'innan ƙungiyar da suka ƙunshi Nijar da Mali da Burkina Faso. A inda shekaran jiya waccan ne aka samu dai sun ƙi amincewa, bayan ma haka sun yi taron su na farko a ƙungiyoyin guda uku, wato AES, a inda ƙara jaddadawa ma akan su har yanzu ba ruwansu da ECOWAS, kuma ba za su ji kalamansu ba, kuma duk ma abin da za su je su yi. To a inda yanzu muke ganin yanzu hankalin ECOWAS ya tashi, yanzu kuma suke so su dawo musu da wasu zafafan takunkumi. Amma me kuke gani ya jawo wannan abu, kuma menene ra'ayinku? A'a, ya kamata a ƙungiyar AES ɗin su dawo ECOWAS ɗin, ko kuma a'a, ƙungiyar AES ɗin ta zauna a matakin da take ta dinga cin gashin kanta, a wanda ƙungiyar AES ɗin suka yi naɗi, wato Assimi Goita shine shugabanta. Amma muna buƙatar mu ji ra'ayoyinku, menene ra'ayoyinku akan wannan labari? A'a, ya kamata a sa musu takunkumi, ko kuma a'a, bai kamata a sa musu takunkumi ba? Me kuke gani kuma menene ra'ayinku? Ku danna mana a comment section.